Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya nuna takaicinsa kan yadda Najeriya ta shiga sahun wato jerin ƙasashen da talauci ya fi ta'azzara. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da rijiya mai amfani da hasken rana a sansanin masu yi wa ƙasa hidima da ke jihar. Hedkwatar tsaron Najeriya ta musanta zargin yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jihar Anambra za ta fara tantance masu kaɗa ƙuri'a a jihar gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a watan Nuwamba mai kamawa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 27 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana talauci a matsayin babbar barazana ga zaman lafiyar ƙasa da mutuncin ɗan adam. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wata wallafa da ya fitar a ranar Asabar domin tunawa da ranar kawar da fatara ta duniya. Alhaji Atiku ya bayyana cewa abin baƙin ciki ne yadda Najeriya ke cikin ƙasashen da talauci ya fi shafa. Tsohon mataimakin shugaban ya buƙaci da a samar da hanyoyin da mutane za su bi wajen dawo wato kawo ƙarshen talauci. Yana mai jaddada cewa dole ne kowanne ɗan Najeriya ya kasance cikin haɗin kai. Ya buƙaci wato ya bayyana talauci a matsayin babban abin da ke haifar da cututtuka, jahilci da rashin tsaro, inda ya buƙaci gwamnatoci, masu ruwa da tsaki, ƙungiyoyin fararen hula da su haɗa hannu wajen yaƙar annobar talauci ta kowace fuska a Najeriya. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da rijiyar burtsatsai mai amfani da hasken rana a sansanin masu yi wa ƙasa hidima NYSC da ke jihar. An gina rijiyar ne a ɗakin kwanan ɗalibai mata, kuma an aiwatar da ita ne ta hannun hukumar samar da ruwan sha da tsaftar muhalli ta jihar RUWASA. An gudanar da bikin ƙaddamar da rijiyar ne a sansanin masu yi wa ƙasa hidima na jihar, inda hakan ya samu gagarumin yabo ga hukumar yi wa ƙasa hidima NYSC a jihar Kaduna, tare da yabawa gwamna Uba Sani bisa jajircewarsa da kuma irin goyon bayan da yake baiwa al'umma a jihar. Da take jawabi a wajen taron, coordinator NYSC a jihar, Mrs. Ifeke Murna Dadaza, ta yabawa gwamna Uba Sani bisa yadda ya amsa buƙatar su cikin gaggawa da kuma samar da yanayi mai kyau ga masu yi wa ƙasa hidima a Kaduna. Ta yi alƙawarin cewa hukumar NYSC za ta tabbatar da kula da rijiyar da kuma amfani da ita yadda ya kamata wajen inganta rayuwar masu yi wa ƙasa hidima, musamman mata. Injiniya Mubarak Shehu Ladan, Darakta Janar na RUWASA, ya bayyana cewa aikin ya yi daidai da aikin hukumar na samar da tsaftar wato tsaftataccen ruwan sha mai tsafta a tsakanin mazauna karkara da hukumomi. An yi kira ga iyaye da su kasance masu sanya ido a wajen koyar da 'ya'yansu karatun Alkur'ani.
Kiran ya fito ne daga bakin Dr. Ashir Tukur Inuwa a wajen taron walimar haddar Alƙur'ani mai girma. Ummu Salama Murtala Muhammad na ɗauke da ƙarshen rahoton.
An yi kira ga iyaye da su kasance masu sa ido wajen koyar da 'ya'yansu karatun Alƙur'ani. Dr. Ashir Tukur Inuwa ne ya yi kira yayin walimar haddar Alƙur'ani mai girma da 'ya'yansa biyu suka yi da kuma uwar gidansa da ta haddace ta kuma rubuce Alƙur'ani ƙasa da shekaru 3. Muhammad Muhammad Ashir da Aliyu Muhammad Ashir da kuma mahaifiyarsa Sumayya Aliyu Yusuf da ta rubuta Alƙur'ani ta kuma haddace. Sumayya ta kasance uwar gida ga Dr. Ashir Tukur Inuwa, wanda shine manajan gidan talabijin na Matashiya TV. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar lahira Allah zai karrama iyayen da suka sanya 'ya'yansu suka haddace Alƙur'ani.
Muna farin ciki da Allah Ubangiji ya azurta wannan iyalina da samun hada Alƙur'ani mai girma. Daga cikinsu akwai ita Sumayya Aliyu Yusuf, wanda ita ce matata, wanda Allah ya azurta ta da haddacewa tare da rubuta Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya. Sai kuma 'ya'yanmu guda biyu, akwai Muhammad, akwai Aliyu, su ma sun yi hadda a makarantar Darul Arqam College da ke Jami'ar Bayero ta Kano da sauran kuma sassanta a cikin wannan gari namu na Kano. To Allah Ubangiji ya sa a yau a wannan rana mun taru a nan domin mu yi murnar bikin saukar a haddace Qur'ani da waɗannan bayan Allah suka yi, su uku kenan a cikin wannan family nawa. Ba abin da zan ce sai dai ina fata Allah subhanahu wataala ya sanya wannan karatun albarka a ciki, kuma ina kira ga iyaye su ma, wannan abin farin ciki ne. Kasancewar akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah zai sa wa baba na wani ɗansa ko ya da ta haddace Alƙur'ani mai girma a ranar gobe kiyama idan Allah ya kai mu. Kambi shine ka bar wato hular sarki, saboda darajar da baba yake samu idan har ɗansa ko ƴarsa ta samu hada Alƙur'ani. To wannan shine abin da manzo Allah yake faɗa. Saboda kwaɗaitarwa ce ga iyaye, lalle dage sai an dage sosai, gama ba ƙarami ba ne gaskiya. Makaranta suna yi, kai ma naka zaka yi.
Gwana Asma'u Bukari Safiyan, wato Malama Umma, ita ce wadda Sumayya Aliyu Safiyan ta yi karatu a gabanta, ta yaba wa ɗalibar ta bisa ƙwazo da ƙoƙarin da ta yi, wanda harkokin yau da kullum da na cikin gida bai hana ta haddacewa da kuma rubuta Alƙur'ani a ƙasa da shekaru 3 ba.
Ba dare ba rana, gaskiya ina jinjina mata sosai da sosai wurin yadda ta tsaya tsayin daka. Ba na jin ta haɗa shekara 3 wurin haddan nan, shekara 2 ne da 'yan watanni. Kuma babban abin farin ciki shine haddata tare da rubutu ta yi. Duk lokacin da za ta ba da hadda sai ta zo da shi a rubuce. Ko hutu aka yi, a cikin hutun nan takan samu lokaci ta bayar da haddata. Duk mai neman rufin asiri ya karanta Alƙur'ani, duk mai neman farin ciki ya karanta Alƙur'ani, mai neman rayuwarsa ta yi kyau a duniya ya karanta Alƙur'ani, mai neman ya haɗu da Allah lami lafiya ya karanta Alƙur'ani. Amfanin haddace Alƙur'ani, amfanin shine a ga Alƙur'ani ya zama rayuwarka. Kamar yadda aka tambayi na Aisha yaya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. A ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ka karanta Alƙur'ani.
Muhammad Muhammad Ashir da Aliyu Muhammad Ashir sun bayyana farin cikinsu dangane da haddar da suka samu a cikin ƙananan shekaru.
To alhamdulillah, gaskiya ina babban farin ciki da wannan sauka, kuma zan taɓa mantawa da wannan rana sauka ba, saboda ita ce babban ranar farin ciki ta a rayuwa wacce na taɓa yin babban biki haka. To kiran da zan musu shine gaskiya su dage su dinga yin karatun Alƙur'ani, saboda shine rabi da kwatar rayuwa.
Zan bayyana farin ciki ne akan yacca wannan saukar ta kasance a ƙananan shekaru na wannan lokacin. Zan yi musu kira ne akan su ma su jajirce su haddace wannan Ƙur'anin kamar yacce ni ma na haddace.
An gudanar da walimar ne a yau Asabar a unguwar Ɗorai da ke ƙaramar hukumar Gwale a Kano. Mutane da dama ne suka halarta, maza da mata da manyan malamai a Kano.
Parade to the double message. Double message. Parade. Miss.
Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, Man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ƙaryata zargin yunƙurin juyin mulki. A wani jawabi da ta fitar don fayyace dalilin soke bukunkunan samun 'yancin kai, Hedikwatar tsaron Najeriya ta musanta jita-jitar da ke yawo kan zargin yunƙurin juyin mulki. A cikin wata sanarwa da Birgediya Janar Tukur Gusau ya rattabawa hannu, hedikwatar ta ce an soke bikin samun 'yancin kai ne domin baiwa sojojin Najeriya damar mayar da hankali kan yaƙi da suke yi da ta'addanci da wato 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Kana da baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sararin halartar wani taro mai muhimmanci kan kyautata dangantakar ƙasa da ƙasa. Rundunar ta kuma yi ƙarin haske kan binciken da ake ci gaba da yi kan zargin wasu jami'anta 16 da hannu a rashin ɗa'a a wajen aiki, inda ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa zargin ya dogara ne kan ayyukan soji na yau da kullum, kuma nan ba da daɗewa ba za ta bayyana sakamakon bincike ga jama'a. Shalkwatar soji ta yi kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya, wato da yin biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙasa da ma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya ce wasu fitattun 'yan jam'iyyar ADC za su koma jam'iyyar APC a mako mai zuwa. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ne a wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jihar Plateau a APC, wato na garin Jos a jihar Plateau, inda ya ce makonni masu zuwa zai karɓi wasu fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyar haɗaka ta ADC. Shugaban ya ƙara da cewa da yawa daga cikin waɗanda suka koma APC sun kammala tantance su, inda su ma kuma daga bisani za a bayyana su a hukumance a mako mai zuwa. Yilwatda ya bayyana cewa akwai wasu 'yan siyasa da suka haɗa da sanatoci, gwamnoni da 'yan jam'iyyun wato 'yan majalisun dokoki ta ƙasa da ke shirin komawa jam'iyyar. A cewarsa, jam'iyyar APC na maraba da dukkan wanda ke shirin shigowa cikinta, ƙofa a buɗe take. A makonnin baya-bayan nan dai jam'iyyar APC ta sami sabbin masu shigowa cikinta daga jam'iyyun adawa gabanin zaɓen 2027. Ko da a ranar Talata, gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya koma jam'iyyar APC daga PDP, yayin da kuma rahotanni ke nuni da cewa gwamna Douye Diri na Bayelsa shi ma zai bayyana sauya sheƙarsa nan ba da daɗewa ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Anambra ta sanar da shirinta na gudanar da aikin tantance masu kaɗa ƙuri'a a jihar ta Anambra domin gwada ingancin tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da na'urar BVAS gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a watan Nuwamba. Daraktar wayar da kai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a Ita Messi ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar. Ta ce za a gudanar da aikin ne a ranar Asabar 25 ga watan Oktoban nan a wasu fitattun rumfunan zaɓe na mazaɓu uku na jihar. Sanarwar ta bayyana cewa aikin na da nufin tantance lokacin amfani da BVAS da aike da sakamakon zaɓe a shafin duba sakamakon zaɓe na hukumar gabanin zaɓen gwamnan. Sanarwar ta yi kira ga masu kaɗa ƙuri'a a yankunan da za a gudanar da gwajin da su bayar da haɗin kai yadda ya kamata, inda ta ce zuwansu na da matuƙar muhimmanci wajen daidaita tsarin gudanar da ayyukan hukumar da fasaha gabanin zaɓen. A gefe guda kuma hukumar ta ce za ta fara rabon katin zaɓe na dindindin Ga sabbin masu kaɗa ƙuri'a a jihar daga ranar Laraba 22 ga watan na Oktoba. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare.